To, na farko abin da na saurara daga gwamnan jihar Kano bai dace ba. Ko da kuskure aka yi, wayannan suna ƙarƙashin ka ne, hukuma ne kai ka kirkiro, ka shigo gari, me ya kamata ka yi? Ka kira mitin na gaggawa, ka ce duk su zo, hukumomi manya-manya su zo ka zauna da su. In gyara ake so ba. To, aka maka ta abu kaza, abu kaza, abu kaza ɗin nan bai dace ba, wayannan abubuwan ku riƙe su nuna nan. An fahimta can? Bai kamata ba. Ai addinu nasihatu. Ko ba haka ba? Kawai ya tafarfasa a social media, kawai aka dinga jin maganganu marasa kai marasa gindi. Wanda maganganu ma abun kunya ne. Wai yana kallo yadda ake kama yara a maza da mata a tura su Heroes kaza da kaza. To ni ga tambaya na ga Kabiru Abba Gida Gida. Duk duniya nan ina ne aka je za a kama mai barna? Za a je da mota mai AC, a je da shinkafa da kaza da ruwan sanyi, a ɗauke su a sa wani hotel mai sanyi, idan sun ci sun koshi, to ranka daɗe lala ku zo ku shiga mota mu kai hukuma, sannan sai su zo su shiga mota mai AC a kai su hukuma, sannan kuma a tanada musu gida mai AC su zo su zauna kafin a yi musu hukunci. A ina ake a duk duniyar nan? Ka je ka kama tantiri dan iska mutumin banza. Da me za ka je? To ranka ai wannan is a simple issue. Ka ba da convoy naka, motar da kake hawa da motocin da suke raka ka. Ba ba haka ba? A je Sabon Gari, in an je kama matan 'yan TikTok da mutanen TikTok, sai a je da convoy naka. Ba ba haka ba? Sai a kama su, kafin ma a sa su motar, sai a ba su shinkafa da kaza da minerals mai sanyi su ci, kuma a durkusa a ce musu su yi haƙuri da Allah, ba da son ra'ayinsu suke yi ba. Saboda haka su je da Allah za a ɗan yi dai nasiha ne su dawo. Tunda su shafaffu da mai ne. Malam, gwamnoni in kai baka karanta ba, gwamnoni nawa suka karɓa suka sauka akan mulkin ka da kake yanzu kan nan, aka sa musu ankwa, aka kai su prison, gwamnoni nawa aka yi? Ba Hilux aka jefa su ba daga farkon aka tafi da su? Ba kai ake magana ba, dan sanda, shugaban dan sanda kaf gaba ɗaya wanda ya yi aiki a kasan nan an buga masa ankwa, an jefa shi bayan Hilux. Ko ba a yi a Baludun ba? Saboda haka malam, ku fito ku gaya wa mutane me alaƙar ku wayan da ƴan wayan da ƴan mata. Kawai shine magana ta gaskiya. Kuma wani zai ce wai kan mu me ba haɗin mu da mutanen Kano ne? Duk abin da in ya faru a Kano muna magana, ko ba haka ba? Eh? Me ma'adar mu da su, ma'adar mu da Kano? Manzo Allah yana cewa inna li kulli shay'in qalb. Duk abin da ka sani yana da zuciya. An fahimci zancen? Duk abin da ka sani, duk abin da ka sani yana da zuciya. Zuciyar Alƙur'ani shine Suratul Yasin. An fahimci zancen ko? Wani mana sa. Inna li kulli shay'in qalbun. Duk abin da ka sani yana da zuciya. Zuciyar
Alkur'ani shine Suratul Yasin, inji manzan Allah. Manzan Allah ya cewa inna fil jasadi mudgha, fa iza salahat salaha jasadu kullu, wa iza fasadat fasada amalu kullu, fasada jasadu kullu, ala wa hiya qalbu. A jiki akwai wata soka, idan sokan nan ta yi kyau, to dukkanin jiki ta yi kyau. Idan jiki sokan nan ba ta yi kyau ba, to dukkanin jiki sun riga sun lalace, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To abin da ya sa idan duk wani abu in ya faru a Kano muke yin ca, to Kano nan ita ce zuciyar Arewa, ita ce zuciyarmu ta musulunci. Idan Kano ta ruguje ta lalace, ba inda ba zai lalace ba a ƙasar nan, a ƙasar musulmai. Idan Kano ta gyaru, ba inda ba za ta gyaru ba a ƙasar Kano. Yanzu me yasa muke sa ihu? Kano ita ce matattarar 'yan iska yanzu, ita ce matattarar 'yan fim, ita ce matattarar 'yan luwaɗi, ita ce matattarar mazinata. Duk wani state a ƙasar nan, yarinya in ta kai ta kawo, in za ta fito iskanci Kano za ta je. Saboda me? Yanzu za ta je akwai shugabanni 'yan iska mazinata, shikenan ta yi wata 2 3 aka haska ta a fim, yanzu wani zai ɗauki motar miliyan 5 miliyan 6 ya bata. Kuma karatun da na yi a wancan karan, yawancin wayannan shugabanni 'yan siyasan nan, yawancin wayannan su ne karuwansu. Shi yasa za su yi abin da suka ga dama su sha. 'Yan luwaɗi da suke ta iskanci su fito a social media su nuna kansu suna da manya. Mata masu maɗigo ne suke fita suke iskanci su nuna su 'yan maɗigo ne suna da manya. In ba haka ba, wane ɗa ne ya isa ya fito a social media ya fito ya nuna shi ɗan iska ne, shi karuwa ne, ko kuma ta fito ta nuna ita 'yan lesbian ce, ko ta fito ya fito ya nuna shi ɗan luwaɗi ne a social media ya zauna lafiya a ƙasar nan, in ba akwai wanda suka ɗaura musu gindi ba. Abin da ya ban mamaki daga Abba Gida Gida, wai dan me za a kama su a jefa su wai kamar awaki? To me yasa baka gaya wa 'yan sanda haka ba? 'Yan sanda in sun je kame ba hakan suke yi ba? Sojoji in sun je kame ba hakan suke yi ba? Fiye da haka ma, har da karya kafa da duka, ko ba da haka ake yi ba? Dama wajen mutanen banza aka tafi, to da irin halinsu za a je. Za a je wajen mutumin kirki na ai maza. 'Yan sanda suna zuwa da ankwa da komai, a dake su, a jefa su hilos, a take danna su da kafafuwa. Saboda mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne. Ka je wajen ɗan mai shaye-shaye, ko ka je wajen 'yan luwaɗi, ka je karuwai. Malam, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kano dai mun shiga uku. Dan dai ko ni aka yi wa abin da aka yi wa Sheikh Daurawa, wallahi zan aje masa aikinsa. Amma na ga wasu malamai suna cewa ya bai kamata ba mutum ya fito ya tozarta ka a social media. Sai ka ce bai san ka ba, sai ka ce ba shi ya ɗaura ka akan aikin ba. Wani irin rashin iya aiki ne wannan? Wani irin rashin iya makamashin kama aiki ne? Karuwa, shegiya, fasika tafi malamin da kowa yana ganin mutuncinsa daraja. Akan Murja Kunya ku fito ku ci mutuncin Sheikh Daurawa. Malam, kasan nan ba yadda za a yi ta gyaru in dai wayannan su ne shugabanninmu. Ba yadda za a yi kasa ta gyaru in dai wayannan su ne shugabanni. Wace ce kuma Murja? Inda kuma cewa faɗan nan akan Murja aka yi, sai gashi nan a yau ɗin bayan ya fito bidiyonsa ya yawo, bayan shi Daurawa ya fito ya ce to Your Excellency, kai haƙuri in laifi na yi maka, min kan mitubi Husaini ya humule. Ya ce to amma ya ajiye aikin. In ba don wannan ba zai fito ya ci mutuncinsa ne? Kana da council, kana da kwamishinoni, kana da komai. Ka zo to dala a zo a zauna, ni ina gani irin yadda ake nan, ina so a canja tsarin. Ga inda fa kamar lokacin da aka zagi iyayensa fa, wata mata, matar ko DSS ne ko SS ne, a airport ya ci mutunci ya zazzagi babansa. Da aka zo ya tara malamai yana magana nan a fusace, haka yayi magana a fusace ba. Ai ba haka ake yi wa mutum ba. Wanda yake kwamishinan ka ne ko wani ya yi laifi, ai kiransa za ku yi ku zauna. In ya ce shi ba zai yi ba ne, sai ka kore shi. Ko Haka ba? Tunda kai ka daura shi kuma kai korarsa ba wani abu ne, amma ba ka fito ka tozarta shi a duniya ba. Kuma da yamman aka je aka ce to an dakatar da kes murjama. To ashe an ci mutuncin Shek Daurawa ne akan karuwa, akan fasika shegiya. Ka fito kana bambami kamar ka ce kamar an zagi iyayenka, kamar kana ka fito kana bambami kamar an zagi addini. Saboda haka yanwa, shi yasa mu dinga fawwalawa Allah al'amarinmu, mu dinga neman zabin Allah. Ba wai abin da kake so ɗin nan fa. Shi yasa Allah ke cewa wasa an takra'u shay'an fa huwa khairul lakum. Da yawa za ku ki abu ko ba ku sani ba, wannan abin da kuka ki shine mafi alheri a tare da ku. Wasa an tuhibbu shay'an, da yawa za ku so abu, fa huwa sharru lakum, abin da kuka so nan sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah ya san abin da ba ku sani ba. Shi yasa manzo Allah, sahabbai suke cewa manzon Allah yana koya mana addu'an istihara kamar yadda yake koya mana fatihatul kitab. Ku baiwa Allah zabi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa dunya wa ma'ashi wa akibatu amri faqdurhu li. Allah ka in dai ka san wannan abin shine mafi alheri a rayuwarmu, a addininmu, a lafiyarmu, a kasuwancinmu, a kasa kaza mu, Allah to ka kaddara shi. In ko ka san zama wanto wannan abin ba alheri ba ne a tare da mu, ba alheri ba ne a addininmu, ba alheri ba ne a rayuwarmu, Allah ka canja shi. Amma sai mu hau mu zauna, in ba shi ba ba zai yiwu ba. Wani ma zai ce ba shi ba zai kashe kansa, wani ma zai ce wai ba zai. Saboda haka mu dinga yi wa Allah da ya halice mu nan ya fi sanin abin da ya dace da mu. Saboda haka wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma in dai wayannan su ne shugabanni a kasanmu, to kar mu yi tsammani wani abu na kirki. Don ba yadda za a yi a fito ana bayyana alfahasha a kasarka. An zo ana murjan nan fa ya kai ana kiranta ya kai so biyu so uku ba. Aka kira ta aka yi mata a gwamnan baya da ya wuce ma an kama ta, an kai ta prison har an sa mata hukunci ta je ta yi sharan ko sati 2 ne ko 3 ne a wani asibiti. Eh? To sannan aka sake dawo da kama ta, Daurawan bai mata komai ba, aka yi mata nasiha da laluma da komai, ta koma ta sake maimaita abin da take yi, ta kara ma akan abin da take yi. Kuma da suka kama nan ba su suka yi hukuncin ba, alkalai suka mikawa. Aka tura ta gidan yari. Kuka tura, kuka sallake duk wani doka, kuka take duk wani doka saboda Murja. Kuka je kuka cire ta a prison, kuka take dokar Allah, kuka take dokan kasa saboda karuwa fasika fajira, duk duniya an tabbatar ita haka ce. Wannan kesin bai wuce ba, an ce baka gari kaza kaza. Yanzu wai fa daga Saudiya yake kenan ba wai aka ce. To ban san me ya je yi a Saudiyan ba ni kam. Inda za ka je ka Saudiya ka dawo ka ɗaurewa fasikanci gindi ka, me amfanin zuwa Saudiya? Kana zuwa maimako ka zo ka zaunar da su yin akwai abin da aka yi ba daidai ba a ofis. Imamu Shafi'i yana cewa idan ka zo ka ce za ka yi min nasiha ni da kai a cikin gida, ya ce to wannan nasiha ce makabulun karɓar biya, ya ce hakika kana so na kuma ka yi min abin da ya dace. Amma in za ka zo ka yi min nasiha a cikin jama'a, kai wallahi tallahi malam ba kai daidai ba, ba haka ake ba, kaza ka a ce, to wannan tozartar da kai ba nasiha ba ce, ba nasiha ba ne. Saboda haka Allah bai koyar da mu haka ba, manzo Allah bai koyar da mu, addini bai koyar da mu haka ba. Saboda haka mu dakata, Allah ya wuce gaba, Allah gyara mana kasanmu. Wannan karatu kawai sako ne za mu aika. Muna da karatun Shak Kabiru Gombe yau.